A bisa matsalar ƙarancin mai da ya shafi wasu manyan birane a faɗin ƙasar nan, masu ababen hawa da sauran masu amfani da hajar man fetur na matuƙar shan wahala a yayin da suke ƙoƙarin sayan hajar a gidajen mai. A jihar Zamfara dai an lura cewar yawancin gidajen mai na rufe gam, inda wasu tsiraru kawai suke gudanar da aikinsu. A wata ziyara da manema labarun NTA ta kai a wasu gidajen mai da ke nan garin Gusau, babban birnin jiha, ta lura cewar akwai dogayen layuka na ababen hawa da sauran masu sayan hajar ta man fetur wanda suke tsaye na tsawon lokaci suna jiran su samu su shiga su samu hajar ta man fetur. Da suke zantawa da labarun NTA dangane da wannan lamari, wasu daga cikin masu amfani da hajar ta man fetur da sauran masu amfani da ababen hawa sun bayyana bacin ransu matuƙa dangane da wannan lamari, inda suka yi kira ga gwamnati da sauran hukumomin da lamarin ya shafa da su yi abin da ya kamata don ganin an shawo kan matsalar a cikin jihar nan da ma ƙasa baki ɗaya.
Na yi ƙarshen awa 2 wurin ga. Habbaci na yi wurin ga, wallahi matsala ce babba.
Sheri ne na ɗan adam, saboda suna da mai kawai babu Abbas.
Matsalolin da ke faruwa ya kamata ita gwamnati ta shigo ciki don a bincika a gano cewa dillalan man nan me ke kawo matsalan man nan. Da yanzu haka munan da ka tuka keke napep cikin jihar Zamfara, an san muna tu'ammali da mata. Yanzu haka asibitota da sauran wurare inda mata ka tu'ammali, abubuwan ya cunkus mu.
Gaskiya ina kira ga gwamnati da ta diba haƙƙin talakawa akan wagga matsalar.
Da yake magantawa dangane da lamarin, manajan matatar man fetur ta NNPC da ke nan garin Gusau, Bukar Gana, wanda ya zanta da labarun NTA ba tare da an ɗau hotonsa ba, ya bayyana cewar su dai a hukumance babu wani matsalar man fetur a cikin jihar nan, inda ya bayyana cewar hukumar tasu tana samar da isasshen mai ga 'yan kasuwa da sauran dilolin mai a cikin jihar nan. Kazalika ya bayyana cewar matsalar kawai da suke fuskanta bai fi umarnin da gwamnatin jihar Zamfara ta bayar na takaita bayar da manhajar ta man fetur ga wasu gidajen mai a ɗaya daga cikin matakan da ta ɗauka na kawar da ayyukan ta'addanci a cikin jihar nan, da kuma matsalar rashin manyan 'yan kasuwar hajar ta man fetur a cikin jihar nan. Bello Sani Maradun.